Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, kai mana rahama, ka gafarta mana. Ya Allah, ka tsare mana imanin mu duk rintsi, duk wahala, kuma duk gurɓacewar al'umma. Wannan shine fitaccen ɗan daudin nan wanda ya shahara ba iya a Najeriya ba, a faɗin duniya, sannan kuma ɗan luwaɗi da kuma maɗigo baki ɗaya, wanda aka fi sani da Bobrisky. Bobrisky dai kowa ya riga ya san shi, fitaccen ɗan daudu ne wanda ya alwashi cewa ko nawa zai kashe kuma ko ya zai bi sai ya canza halittarsa daga namiji izuwa mace, wanda kuma ya yi nasarar aiwatar da hakan. Shi dai wannan Bobrisky ɗin wato namiji ne kuma Bayarabe ne, amma sabida kasancewarsa ɗan daudu da kuma mai harkar luwaɗi da harkar maɗigo a faɗin duniya, hakan ya saka wato ya yi ƙoƙarin canza halittarsa izuwa mace, wanda kuma ya yi nasarar haka kamar yadda ya yi alwashi a baya. Wannan hotuna da kuke gani, na farko hotonsa ne a lokacin yana namiji ɗan duƙununa abinsa. Wannan kuma da kuke gani ya sha kwalliya, ya sha makeup, hotonsa ne yayin da aka yi masa dashe aka canza halittarsa izuwa mace. To duk da dai haka, mu ba wannan ne abin da ya shalle mu ko ya dame mu ba. Abin da ya dame mu bai wuce rubutun da yi 'yan kwanaki 2 da suka wuce baya ba a shafinsa na Facebook da Twitter akan cewa duk mai buƙatar tallafi ko kuɗi ya ajiye account ɗinsa, wanda faɗin haka ke da wuya ba a samu cikakkun wasu awanni 8 zuwa 10 masu yawa ba, sai da aka samu adadin mutane kusan 26,000 waɗanda suka ajiye wato account number su. A yau da muke muku wannan magana, sama da mutane 50,000 ne suka ajiye wato account number su da nufin wannan mutumi ko kuma wannan 'yar daudu ta taimaka musu, wasu har da magiya, wasu har da roƙo akan cewa ya taimaka ya cika alƙawari ya sa musu kuɗi tunda sun ajiye lambar akwatin ajiyar kuɗin nasu, wato lambar asusu. Kai, wannan duniya ina zaki da mu ne? Abin mamaki, abin ta'ajibi a cikin wannan batu shi ne, a ciki har da waɗanda suke ca a kansa, suke tsine masa, suke yi masa dukkan wasu maganganu wanda za su nuna mai abin da yake ba akan daidai yake ba, a cikin kowane addini yake ya saɓa wa ƙa'ida, da waɗanda sun san kuɗinsa ba na halak ba ne, wato na tsantsar haramun ne da kuma hanyar da bata dace ba, domin yana cikin manyan ƙungiyoyi na luwaɗi da maɗigo da 'yan daudu na duniya. Amma a haka wai abin ta'ajibi, abin mamaki, waɗanda yau da gobe suke sukan lamirinsa, suke faɗa da shi, wato yau su ne suke ajiye akwatin asusunsu wai da nufin ya sa musu kuɗi. Abin baƙin ciki a cikin abin shi ne har da 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke rubutu yau da gobe. Ashe dai kuɗi zai iya canza mana ra'ayi, ashe dai son kuɗi zai iya sa mu koma faɗa halaka, ashe dai son kuɗi zai iya sa mu rasa imaninmu, wa iyazu billah. Haƙiƙa yanzu muka gano amsar faɗawanmu cikin ƙalubalen rayuwa. Son kuɗi da son abin duniya shine abin da suka yi ta'allaki suka jefa mu a cikin ha'ula'i. Yau mutanenmu su ne kidnapping, yau mutanenmu su ne harkar tsafe-tsafe, yau mutanenmu su ne harkar da duk ta yi hannun riga da addininmu na Musulunci. Yau mutanenmu su ne a harkar maɗigo da harkar luwaɗi. Yau mutanenmu idan ka ji abin da suke aikatawa, kare ma ba zai sinsina ba.
Wannan dai kamar yadda aka sani baya ɓoye aƙidarsa ko kuma ba ta ɓoye aƙidarta game da yadda take aiwatar da ayyukanta na wato manya-manyan zunufai. Amma abin takaici daga cewa ajiye asusun nambar banki, ka duba ka ga al'ummar da suke ajiyewa suna kuma magiya ta taimaka musu, wa iyazu billah.